أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 19 da watan Rabi'in al'akhir, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 22 da watan 10, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan ranar ta Talata, daga bayan sallar magariba zuwa sallar isha a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Timitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 109 a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako, kuma shine darasi na 8 a cikin suratu Ali Imran. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya muna jagoranci. A satin da ya gabata mun kwana aya ta 7 a cikin ta 17 a cikin wannan surar, faɗin Allah subhanahu wataala: الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Yau za mu fassara aya guda uku in Allah ya kaddara, aya ta 18 da 19 da kuma 20. Gabanin mu shiga cikin karatunmu na tafsiri, ina so in dan yi tsokaci da kuma tura wata sako wa al'ummar musulmi gaba ɗaya na wannan ƙasar, bisa lura da kwanakin nan ana cikin ababe na shirye-shiryen komawa karatun boko, wanda in Allah ya kaddara ya nuna muna ranar Litinin 28 da wannan watan da muke ciki za a koma a karatun boko a dukkanin illahirin wannan ƙasar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa a yi lafiya kuma a ida lafiya. Akwai buƙatar mu tura nasiha, mu wa kawunan mu nasiha da kuma tura sako, buɗaɗɗiyar wasiƙa wa wanda abun ya shafa. Hakan wasiyar mu ko kuma buɗaɗɗiyar wasiƙar mu zuwa ga mutane guda guda huɗu ne. Mutumin farko da muke tura wasiya zuwa gare sa da kuma wasiƙar mu akai shine hukumar wannan ƙasa mai tarin alkhairi da albarka. Abu na farin abin da za mu faɗa akan hukuma ababe ne guda guda shida. Abu na farin, akwai buƙatar hukumar wannan ƙasar ta san cewa harakar ilimi da kuma karantar da al'umma haƙƙi ne wanda ya rataye a kanta, kuma wata amana ce mai girman gaske, wanda wannan amanar ba shakka sai Allah subhanahu wata'ala ya tambayi ita wannan hukumar game da sha'anin ilimi. Ababai guda uku a cikin kowace ƙasa da ta ci gaba ko take son ci gaba a rayuwa, ba a wasa da abu guda uku a ƙasar. Abu na farin harkar tsaro, abu na biyu harkar kiwon lafiya, abu na kuma harkar ilimi. Daga lokacin da kaga a ƙasa An rena, an walakantar da wannan ɓangarorin guda uku, to rukunnan komawa bayan ƙasa sun tabbata a cikin wannan ƙasar, ba yadda za a yi a ci gaba har abada. Harkar kiwon lafiya dole a kula da shi, harkar ilimi da kuma harkar abin da ya shafi da tsaron ƙasa. Muna fatan Allah ya muna jagoranci. Da ka abu na farin, gwamnati ki san cewa wannan abun ba wata amana ce da Allah ya dora a kanki, kuma sai Allah subhanahu wataala ya tambaye ki akai. Abu na biyu daga cikin abin da ya kamata mu ja hankalin gwamnati akai shine ƙoƙari na kula da haƙƙin ma'aikatanta. Wannan muna ganin abin da ke faruwa a ƙasar nan cikin ma'aikatan gwamnati gaba ɗaya, ba mutanen da aka rena, aka walakanta, ba a ƙoƙarin sauke yawoyi da kuma biyan haƙƙinsu kamar ma'aikatan da suke kula da harkar ilimi na wannan ƙasa. Wanda ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa a'atul ajira ajrahu ko haqqahu, a wata ruwayar, ku baiwa wanda ya muku aiki ladar aikinsa gabanin zufansa ya bushe. Zaga sai akai mushe bawan Allah har le karan sanki ba a biya shi ba, wata shigonsa har karan sanki akwai. Wannan abun kuskure ne, kuma na cikin abun da ke jayo kissa wasu malaman wanda za mu zo a kansu. Abana na uku, ‘yan uwa, shi ya kamata gwamnati ta daina wasa da bibiyar sha'anin harkar karantarwa a ƙasar nan. An saka ma wasu ɗaiɗaiku al'amarin wanda suna yadda suka ga dama cikin wannan abun. To kuskure ne a matsayin ita gwamnati take ita ce uwar kowa a ƙasa, ya zamanto ta sa idanu ana aikin na ga dama a cikin al'amari. Tsakanin da Allah, harkar education ana aikin na ga dama a cikin ta, sai na ga dama. Tun daga manyan da su masu aikin gaba ɗaya, to akwai buƙatar a dinga sa idanu ana ishrafi akan abun da aka ga bai kamata ba, to ayi magana akai. Abu na huɗu, tsakani da Allah akwai buƙatar gwamnati ta yi duba, ta yi lura game da program kin wannan ƙasa. Wallahi akwai wasu matarkin da ba su da ma amfani wajen karantarwa, ba wata amfani, ba su da wani amfani. Kawai ɓata wa yara ake da lokaci. Yaro ya shekara, ya yi shekara 6 a premier, ya zo college ya shekara 4, ya je lycée ya shekara kusan shekara 13. Amma duk da haka ba in ka tambaye sa shi waye ba bai sani ba. Kawai ɓannar lokacin ya yi yawa, saboda ababen da ta tattaro ta sanya a lakwal ba ababe ba ne na a ci gaba, ababe ne na ɓannar lokaci, wanda ba wani abu mafi kima a rayuwa ɗan Annabi Adam kamar lokaci. Tana wahalar da yara a wajen karatu. Lokacin da ake ja wajen karatun lokaci ne wanda ake ana ɓannar lokaci da dama. Abinda a shekara 2 zaka iya koyansa, sai kai shekara 6 kana koyansa kun baka kware ba. Wanda duk wannan abun shi yake kawo mana wata matsala da ake fama da ita, ta matsala ta baisse de niveau, a ce yara ba su da niveau. Wannan duka laifin gwamnati ne, ita ce bata tsayi ba yadda kamata akan al'amarin. Abu na biyar, muna kira zuwa ga gwamnati ta yi duba akan wasu maddodi, wasu matières da ake karantarwa a cikin makarantun nan boko, wanda wannan maddodin sun ci karo da addinin Musulunci. Daga cikinsu akwai APS. Ba na tantama da shakka akan cewa APS ta ci karo da karantarwar Annabi Muhammad, musamman wa mace. Ta ci karo da zahirin abin da Musulunci ke karantarwa. Ɗiya mace ta fito haka ga ganta da tufafi irin na maza, tana wasu tsalle-tsallen da ba su da amfani gare ta yau balantana gobe. Kuma sai kaga an sanya ta wai obligatoire ce, dole sai kin yi. Balma idan aka samu yaron da baya hawa terrain, in aka zo conseil de discipline, sai a ce yana choix de matière. Ita wata matière ce wadda an doke ta an kai ta inda bai kamata a aje ta ba. Abu na ƙarshe, akwai kuskuren da gwamnatin ƙasar nan shekara da shekaru take a ɓangaren education, ya kamata ta gyara, musamman a ɓangaren 'yan franco arab. Zaga yaro tun ibtida'iyya, primary, ake masa étude islamique.
Sai an zo terminal ana études islamiques, amma a ce wai ba a jarabawar études islamiques a cikin harkar bac. APS ta fi études islamiques matsayi a wajen gwamnatinmu. AF kaga mutum ƙato ya zo yana ɓata lokaci wajen dessin ko couture ko wajen dessin ko saƙa, amma Qur'ani da hadisi su ba su da alaƙa da babu alaƙa, ba a jarabawar su, kuma yaro ya karanta su. Wannan abun kuna rushe addini ne, kuma kuna kashe musulunci da kanku ne. Kuna yaƙar addini ne ta ba ku in ba ku fahimta, ku fahimta ba. Wannan rushe addini kuke. Ta yaya za a yi yaro ya karanta Alƙur'ani mai girma, ya karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya karanta fiqhu, ga aqida, ga sira, kuma duka sai a zo sai a ce wannan abun wai ba a jaraba wasu a bac? Wannan kuskure ne. Muna kira zuwa ga gwamnati ta gyara wannan kurakuran. Allah ya samu wanye lafiya. Abu na biyu, ga iyayen yara, kusan cewa kuma wannan yaran da Allah ya baku amana ce, kuma sai Allah ya tambaye ku akai. Da ka tsayuwa akan ilmantar da su addini da rayuwa haƙƙi ne da yake wajibi akan ku, ku sanya su. Abu na gaba, muna kira zuwa ga iyayen yara, musamman 'yan barikin mu musulmai, da ku ji tsoron Allah, ku daina kai 'ya'yanku makarantun nan Kirista. Wannan wata musiba ce da ta addabi al'ummar annabin Allah a wannan zamani. Ba ma da confiance, ba ma da yaƙini da thiqa da musulmai, mun fi yarda da kafirai, wanda kuma Allah da kasu ke cewa la yarqabuna fi mu'minin illan wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhumul fasiqun. Mafiya yawan su fasikai ne. Har abada ba Yahudi ba zai taɓa yarda da kai ba. Wasu ya ce wai can ake samun formation de quantité et de qualité. Me yasa ba za a samu quantité da qualité a naku ba na musulman? Da kuskure ne mai girma da uba ya ɗauki ɗansa ya kai sa makarantar Kirista. Wannan yana walwale ƙoƙari, yana ƙoƙarin ya walwale musulunci ɗansa ne. Da irin wannan abun in muka ci gaba da yi nan da gaba, ba ina mana fata ba, amma wallahi al'azim in har al'umma ta ci gaba da kai ‘ya'yanta a makarantun nan Kiristoci, na rantse muku da Allah, nan da gaba ɗiyanmu za su zama to Kiristoci wanda ba su gada ba, ta an sanya su ne, an juya musu tunani a kai. Abu na gaba, ga uwayen yara, wasu daga cikin uwayen yara hankalinsu ya tashi, ƙoƙarin ya za a yi a yi rentrée scolaire, da haka akwai buƙatar a yi ma yaro sabon tufafi, wani ma za a saya masa mashin, wani za a saya masa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, wanda wannan abun yana nuna wa cewa boko ba ta yi makaranta muhimmanci da kima. Kamar uwayen suna fifita karatun boko ne akan karatun addini, wanda wannan kuskure ne. Za ka sanya mu ɗanka kyamar, sai ga ai in zai tafi lakwal dala 40 ake ba sa karin sahiya, amma in zai je makaranta dala 20 ake ba sa. Sai ga kenan ai kamar bokon ta fi makarantar. Sannan kuma can abu ne yake kai, sannan kuma da kafa yake zauwa. Can an saya masa saka yana sanya kayansa, nan kuma littafinsa a hannu da cikin jaka leda yake ɗauruwa ya zo da shi. Wannan kuna lalata ‘ya'yanku ne, kuna nuna cewa wannan abin da suke karantawa na addini ba komai ba ne a rayuwa. Da haka mu gyara wannan kurakuran, Allah ya taimake mu. Sai abu na ƙarshe, na kusan ƙarshe, zuwa ga jagororin abin da wanda harkar education take a hannunsu, tun daga minister na education, duk da mu rashin sa'ar da aka yi, duk da rashin sa'ar da muka yi a ƙasar nan, wai abin da ke kula da yaran musulmi gaba ɗaya, ɗiyan musulmi duka gaba ɗaya, Kirista ce. Amin ya hayyu ya qayyum. Wai duka duka wai ɗiyan mu gaba ɗaya fa duka, duk wanda ke boko a ƙasar nan yana ƙarƙashin jagorancin mace ce kuma Kirista. Ba ma zaman mace ke da haɗarin ba, zaman ta Kirista ya fi komai haɗari. Wallahi al'azim ba yadda za a yi Kirista ya zauna a kujera sai ya wa addinin sa hidima a rayuwa. Ba yadda za a yi. Kai da za a ɗauki Kirista shara a bakin wuri shara, ina mai tabbatar maka sai ya bai wa addinin sa gudunmuwa ta yadda ba ka tsammani. Balantana an ɗauko shi an ba shi rankin minister ko minister kin ma na education, kake tsammani? To dan haka tun daga minister kin da sauran directeur kin da directeur régionaux da su inspecteur kin ne da directeur kin ne école kin ne da mushanni, mu ji tsoron Allah cikin aikin mu gaba ɗaya. Wallahi akwai kisa cikin ayyukan malaman koyarwa, akwai kissa musamman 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 wanda suka ɗauki aqida ta yin vacation. Kaga mutum zai je ya bata lokaci a lakwalkin biya, Amma ta gwamnati zai zo ya shafshaf ya wuce, an gane ba a gane ba ko uku, kuma ƙarshen wata zai je ɗauko kuɗinsa. Amma can ƙoƙarin yake ya tabbatar da waccan saboda ta biya ce, biyan sa ake, in an ga bai da kuɗi za a yi tsayar da shi. Wannan abun kuna cewa kawunan ku haramun ne, kuma sai Allah ya tambaye ku akai. Abu na gaba, akwai kissa ta rashin zuwa a lokaci a wajen ma'aikacin ne. Duk da su mushanni suna ɗan kwatantawa, kusan ƙasar nan ba wanda ke kwatanta zuwa a lokaci kamar porteur de tenue da mushan lakwal. Duka ƙasar nan gaba ɗaya ba wanda yake respecting heure ta zuwa aikinsa kamar mushan lakwal da kuma porteur de tenue. Duk inda yake da shi ake hau da drapeau, shi porteur de tenue sai ya ji an hau da drapeau da shi. Haka mushan lakwal wutar tana wasu, duk da akwai wanda suna ana chômé kin yana yawaita. To mu gane cewa fa wannan abun ba wa gwamnati ba kaɗai zai tsaya, a'a, Ubangi subhanahu wataala yana kallon mu kuma yana bibiyar duk abin da muke aiwatarwa, kuma hanyar cin abincinka ya kamata ka gyara ta. Abu na ƙarshe wa ƴan uwa abokanai ɗaliban ilimi shine nasiha da zan yi wasu ɗaliban: mu yi karatu da manufar ka gyara cikin al'umma, ba da matsayin ba da manufar don mu yi aikin gwamnati ba. Yanzu lissahin kai aikin gwamnati a duniya ma an wuce shi. In ka ce za ka yi karatu don ka yi aikin gwamnati, to ka mutu talaka wallahi. Yi ƙoƙari ka yi karatu don ka zan wani abu ka taimaka wa al'ummarka. Amma kar ka tsaya wai kai za ka shiga wai fonction publique, talaka za ka mutu wallahi. Ba a kuɗi a ciki, ba hanya bace ta yin kuɗi. Yi ƙoƙari ka yi karatu don ka gudunmuwa wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Abu na biyu, a ɓangaren karatu mu dinga kula da su waye abokananmu, kada mu dinga yin abokanai mutanen banza. Abu na uku, ƙarancin girmama malamai ya yawaita a cikin ɗalibai. Mu yi haƙuri, ba a taɓa samun ilimi ba a girmama malami ba, ko an same shi wallahi baya albarka. Matuƙar za ka yi karatu ko na tashanci ne, ko tashanci za ka karanta, in dai karatu za a koyar maka, matuƙar ba ka girmama malaminka wallahi ba za ka samu karatun ba, ko ka samu ba zai albarka ba. Akwai buƙatar mu girmama malamai a ɓangaren karatu, duk abin da ake koya muna mu yi ladabi da da'a, lokaci kaɗan ne mun wuce. A wani ƙarshe wa ɗalibai, mu dinga confiance da kawunan mu, ka dogara da kanka, kar ka yarda da kai merci voisin, a'a, dogara da kanka. Kusan wasu karatun ni dan wane ne, ai za a iya min kaza da kaza da kaza. Akwai wuraren da note kin cika wa yara ake yi, kakka dogara da wata note, tsaya ka dage ka jajirce kai da kanka. Allah subhanahu wataala ya sanya mu abin da za mu karanta albarka. Ubangi subhanahu wataala ya datar da mu. Aran aya ta 18 sai Allah yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah ya ce shahidallahu, Allah subhanahu wata'ala ya shaida, kuma wakafa bihi shahida, Ubangiji ya isa da mutu mai ba da shaida. Sannan kuma shi Allah shi ne mafi gaskiyar wanda ke ba da shaida a rayuwa, kuma shi ne mafi adalci da kuma gaskiya a wajen faɗan zancensa. To me Allah ya shaida? Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya shaida cewa ba abin bauta bisa cancanta da kuma gaskiya sai Allah subhanahu wataala, illa hu, sai shi Allah wanda yake al-mutafarrid bil uluhiyya. Ubangiji ya kadaita da duk abin da yake uluhiyya da uluhiyarsa da dukkanin abin da yake na halittunsa. Sannan kuma dukkanin wata halitta baiwa ce ta Allah subhanahu wataala. Sannan kuma shi Allah shine wanda ya halicce ta, sannan wannan halittar tana da buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi Allah ya wadata akan ta, baya buƙatar komai gare ta. Shi yasa Allah ce shahidallahu annahu la ilaha illa hu. Allah ya shaida la ilaha, la ilaha jumla ce nafiya, ai ba wani abun bauta wanda ya kamata a bauta ma ya cancanta da gaske a bauta masa Illallah, illallah ithbat, tuthbitu al-ibadata lillahi subhanahu wa ta'ala, kana tabbatar da bauta wa Allah madaukakin sarki ne. Wannan kalmar ita ce ake kira da kalmar tauhid, kalmatu tauhid, kalma da ake shiga musulunci da ita, wanda duk mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah, to ya zama musulmi. To sai Allah ya karanta da mu tsantsar aqida dan mu gano a duk duniya ba wanda ya kamata a bauta ma sai Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma shi Allah shine wanda ya kadaita wajen uluhiyya. Ubangi subhanahu wata'ala shine wanda ya halitta, babu wanda ya halicce wani abu a duniya wanda ba Allah ba. Saman nan ta waye? Ta Allah ce. Ƙasa ta waye? Ta Allah, ta Allah ce. Rana ba ta Allah ce. Wata na Allah ne. Kai karan kanka na Allah subhanahu wataala ne. Dare da wuni na Allah ne. Shi ke sanya daren ya zo wuni ya wuce, shi ke sanya wunin ya zo dare ya tafiyarsa. Duka wannan aiki na Allah subhanahu wataala. Kuma shi Allah, wa'annan halittun da duk Allah ya yi suna da bukatuwa zuwa ga Allah, amma shi Allah bai da buƙata da kowace halitta daga cikin halittunsa. Ba wata halitta ta Allah da Allah yake jiran wani abu gare ta, sama ko ƙasa. Sama tana buƙatar kulawar Allah subhanahu wataala, da Allah zai bata ita kaɗai za ta wahala. Ƙasa tana buƙatar kulawa ta Allah subhanahu wataala, da Allah ya barta ta kaɗai za ta wahala. Ba wani abu a duniya face yana da buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala, amma babu wani abu da kuma Allah yake da buƙata zuwa gare sa. Mun fahimci karatun ko? Haka shahidallahu annahu la ilaha illallah, la ilaha illahu. Wannan Allah yana ya faɗi irin wannan zancen a cikin Anisa. Allah ke cewa lakin Allah yashhadu ma anzala ilayka anzalahu bi'ilmi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Allah ya san, Allah yana shaidawa game da abin da ya sauka zuwa ga Annabi Muhammad, cewa abin da saukar gaskiya ne daga Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya saukar da shi ne ta ilimi. Mala'iku suna masu shaidawa akan abin da Allah ya saukar, kuma Allah ya isa ya zamanto mai ba da shaida. Ubangiji ya isa ya zamanto mai ba da shaida a rayuwa. To sai Allah yake cewa wal mala'ika, haka mala'ikun Allah sun shaida. To su waye mala'iku? Mala'iku wata halitta ce ta Allah da Allah ya halitta da haske, ba sa ci, ba sa sha, ba sa auratayya, ba sa kasuwanci, ba sa tsufa irin yadda muke yin tsufa, ba haihuwarsu ba ake yi haka. A'a, halitta ce da Allah ya halitta daga haske. Wa'annan halittar ba sa saba ma Allah da duk abin da Allah ya ce su aiwatar, sannan kuma da'iman wa doman suna yin abin da Allah ya ce su aiwatar ne. Ba sa taɓa saba ma Allah subhanahu wata'ala. Aikin su a duniya shine aikin su kawai shine su bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma suna kusa da Allah madaukakin sarki, kuma kowanne Allah ya raba masa aikin da ya kamata shi wannan mala'ikan yayi. Akwai wanda an dora shi akan fita rayuwar din Annabi Adam, wani kuma kula da cida, kula da ruwa, wani duwatsu, wani abun da ya shafi mutane, wani a'a aikin sa rubuta aikin da muke aiwatarwa, wani kuma gadin al'ummar Annabi Muhammad yake yi, wani kuma suna cikin sama aikin su kawai ibada, ayi sallah, ayi sujuda wa Allah subhanahu wataala. Wani fa yawa Allah sujuda sai an tashi kiyama ya tashi, wani yawa Allah rukuni sai an tashi kiyama ya tashi, wani yana ba abin da yake sai tasbihi wa Allah subhanahu wataala. Shi yasa in na bauta wa Allah, ka bauta wa Allah, kai na nawa kuma kanka kawa. In baka wa Allah bauta ba, Allah na da masu bauta masa. Insha ba man bauta da kai da ba da kai ba, ba abin da zai rage a mulkin Allah subhanahu wataala. To mala'iku su ma sun shaida, mala'iku suna kusa da wa? Da Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wa ulul ilmi, haka da ma'abuta ilimi, malamai su ma sun shaida game da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sun kuma gaskata wahadaniyar Allah subhanahu wataala, sannan kuma sun isar da wannan saƙon zuwa ga ma ɗan uwansu waɗanda ba su ba. Ashe kaga a nan inji malamai, Ubangiji subhanahu wataala ya hada shaidarsa da shaidar mutane guda biyu, halittu guda biyu, su ne mala'iku da kuma malamai. Me yasa Allah ya keɓance su? Wannan yana nuna cewa girman su da falalarsu, cewa mala'iku halitta ce mai matsayi a wajen Allah, haka malamai halitta ce mai matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. To sai malamai suka yi tambaya wata mas'ala da malam da dan annabi Adam da mala'ika wanne ya fi falala, da mutum Da mala'ika wanne ya fi falala? Suka ce ba shakka idan aka ɗauka annabawan Allah cikin mutane, annabawan Allah sun fi mala'iku falala. Sauran kuma gama garin mutane mala'iku sun fi su falala. Sai aka ce in za a ɗauka a ma'ana ta gaba ɗaya, sai a gano ashe ɗan annabi Adam mutum yana gaba da mala'ika a wajen falala, saboda su annabawan mutane ne. Mun ɓaci karatun? A jinsin na ɗan annabi, a jinsi na halitta, jinsin mutum yana sama da jinsin mala'ika wajen mi, wajen falala, saboda annabawan Allah sun kere mala'iku, domin cikin annabawan Allah akwai wanda ya je inda mala'ika bai taba zuwa ba. Annabi Muhammad ya leƙa inda duk cikin mala'iku ba wanda ya leƙa a can. Amma idan aka ɗauki hawas gaba garin al'umma, sai a ce falala ta mala'iku tana sama da su inda ba annabawan ba. To sai bayani na biyu shine falala ta malamai. Wannan ayar, inji malamai suka ce tana bayani a matsayin ilimi da kuma matsayin malamai, tana karantar da mu falala ta ilimi da kuma falala ta malamai. Suka ce fa innahu law kana ahadun ashraf min al-ulama'i laqaranahum Allah bismihi wa ismi malaikatihi. Da akwai wata halitta a bayan ƙasa da take da girma da matsayi banda ba malamai ba ne, to da Allah ya ambace su a wannan aya. Kun baita, da akwai wata halitta a duniya cikin mutane, a cikin halittu da ta kai malamai daraja, to da Allah ya hada su a cikin wannan ayar cikin shaidar Allah subhanahu wataala. Wannan yana karmar cewa ashe shi ilimi abu ne wanda ke da daraja, kuma malamai ba suna da ni, suna da daraja. Na daga cikin muhimmanci da kuma daraja ta ilimi, shi ilimi wanda bai da shira iddi'a'insa, yadda'ihi man laysa min ahlihi, wanda ba mai ilimi ba yana son a danganta ilimin gare sa. Yanzu da zaka zo cikin kasuwa ka ce malam kai, zaga al'umma da dama za ta waigo, haka ne? Wanda ma ba malamin ba zai leko, amma je ka gani ka ce kai jahili kai, wa zai kallo ka? Ba wanda zai kalla, ko da ko jahilin ne. Kaga ilimi yana da wani matsayi wanda kuma shi ilimin kullun shi yake kariyar mai shi, ba mai shi yake kariyarsa. Sabanin kuɗi, duk mai kuɗi shi ke gadin kuɗinsa, amma ilimi kuma shi ke gadin mai shi. Mai kuɗi yana jin tsoron ya yi tafiya ko a biro masa a gida a ƙwace masa kuɗinsa, amma ba malamin da yake fargaba yake tashin hankali wai zai tafiya za a iya ƙwace masa iliminsa ko kuma za a shigo gidan a masa fashi da makami na iliminsa. Baka taba jin an ce ga tsohon malam can ba, amma dai ka sha ganin tsohon masu kuɗi. Eh, baka taba ganin wancan ai tsohon malami ba ne, yayi ritaya daga malinta. Ba a ritaya da ilimi, amma ana ritaya da kuɗi. Sannan kuma ilimi rayuwa ce wa zuciya. Zuciya tana rayuwa ne da mi ta ilimi. Sannan kuma daga cikin falalar ilimi jama'a, shi ilimi fa gadan annabawa ne. Kamar idan mutum ya zan malam, ka hau kujera ta malinta, abin da ake cewa malam, to ka zauna ne a kujerar Annabi Muhammad, kana wakiltar manzon Allah cikin al'umma da kake. Kai a matsayin representant ne na shugaban halitta a cikin inda kake rayuwa. Matsayinka matsayin annabin Allah a cikin al'umma. Shi yasa Annabi Muhammad yake cewa al-ulama warithatul anbiya, malamai annabin Allah ya ce magadan annabawa ne. Malamai magadan annabawa ne. Su kuma annabawan Allah ba su bar dinari ko kuma azurfa. A wani hadisi ke cewa man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama hanya tafiya zuwa gaban malamai ya kwaso ya konkodo ilimi, ka je ka saurari alqur'ani mai girma, ka buɗe aka ta da kai hadisin annabin rahama, aka ta da kai magana ta fuqaha'u da sauransu, to annabin Allah ce salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai dora sa a hanyar zuwa shiga aljanna. Sai ce kuji wa innal mala'ikata latadau ajnatiha li talibil ilm, latadau ajnihatiha li talibil ilm. Mala'iku suna ɗaura furafukansu ƙasa wa ɗalibin ilimi, ɗan makaranta da zai je karatu, mala'ikan da ke sama zai sauko ya shimfiɗa furfukensa, ɗalibin ilimin ya taka ya wuce. Sai manzon Allah yake cewa wa innahu la yastaghfiru lil alimi man fis samawati wal ard.
Ku ji shi da kyau, malamin da ke karantar da mutane addinin Allah, annabin Allah ce la yastaghfiru lahu man fis samawati wal ard. Halittun da ke cikin sama wanda baka san da su ba, da kuma halittun da ke cikin ƙasa wanda baka san da su ba, suna nema masa gafarar Allah subhanahu wataala. Duk duniya ba wanda ya samu wannan mukamin da darajar da kimar sai malamin da ke karantar da mutane addinin Allah. Wata halitta Allah ya ware a sama da halittu a ƙasa, aikin su kadai nema ma malamai gafarar Allah subhanahu wataala. Sai ke cewa hatta alhitanu fil ma'i, hatta kifin da ke cikin ruwa wanda ke yawo a cikin ruwa yana roƙa wa malami gafarar Allah subhanahu wataala. Sai ce wa fadlul alimi ala al'abidi ka fadlul alqamari ala sa'iril kawakib. Falala da matsayin malami a cikin al'umma kamar wata ne da sauran tauraru. Yadda kaga wata da tauraru a kewayensa, haka malami yake a cikin al'umma. Sai ce innal ulama hum warathatul anbiya. Ku ji dai, malamai magadan annabawa ne. Malamai magadan annabawa ne. Wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman. Su kuma annabawan Allah ba su bar gadan dinari ko kuma dirhami ba, innama warathu ilma, sun bar ilimi ne. Faman akhadahu akhadha bi hadhin wafirin. Duk wanda ya riko da ilimin ya riko da al'amari mai girma, Allah ya samu ya riko da shi. Kaga yana nuna cewa ashe malamai na da mi na daraja. Sannan kuma jama'a, ba mutumin da in ya mutu alkhairi yake bibiyarsa a kabarinsa sai malami. Annabin Allah Annabi Muhammad ya ce idan mutum ya mutu dukkanin wani aikinsa sun yanke banda abu guda uku. Sadaqatin jariya, kai sadaka mai gudana. Mun sha faɗar abin da ake cewa sadaka jariya, irin gina koraji a cikin unguwar da babu ruwa, irin sai tabarmi ka kai masallacin ne, irin gina makarancin ne, irin ɗaukar yaunin ɗalibai, irin shuka itaciya, kai littafi a karanta da makamantan wannan. Sai ce au ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimin da Allah ya baka kana karantar da al'umma, kai musu wa'azi, sai Allah ya maka rasuwa, wa'annan al'ummar da suka yi karatu in suka yi ibada sai Allah ya baka lada. Bari in baku misali ku gani. Idan ka zauna a matsayin ɗalibin ilimi ka koya wa mutum Fatiha, Fatihan nan kare aya guda bakwai, aya guda bakwai. Idan ka koya masa ayan nan guda bakwai ya iya, duk lokacin da ya zo ya yi wa Allah sallah, kaga a wuni yana karanta Fatiha so nawa? So 17. Duk mai sallah yana karanta Fatiha so nawa? So 17 a wuni. Idan ya karanta Fatihan nan a sallah ya bauta wa Allah, in Allah ya bashi lada miliyan 1, kai ma sai Allah ya baka lada miliyan 1. Duk ibadar da zai sai Allah ya baka lada. Dalili, kai ne silar dora shi akan wannan aikin alkhairi. Sai ya ce awwaladin salihin ya da'ula, ko kuma da mutumin kirki da Allah subhanahu wataala ya basa yake karanta ya tarbiyyantar da shi, ke masa addu'a. Na cikin falalar ilimi cewa shi ilimi Allah subhanahu wataala yana nihin mutum da alkhairi ne in kaga Allah ya ba mutum ilimi, kamar da zuwa hadisi cewa duk wanda Allah ke nihi da alkhairi yufaqihuhu fi dini, Allah yana sanar da shi addini. Ashe jama'a, malamai da ilimi da malamai ba abun renawa ba ne. Akana yana karanta da mu ka ja abin nan, ka ja damtsanka, ka jajirce wajen neman ilimi. Kuma Allah bai dora mu kowa ba sai ya zama malami. Iya abin da ake da buƙata, ka san abin da yake daruri wajibi a kanka. Allah ya datar da mu. To Allah ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Sai Allah ce qa'iman bil qist. Allah yana tsaye da adalci a cikin juyar da sha'anin bayinsa, da kuma cikin hukunce hukuncensa, da cikin abin da Allah ya raba ya baiwa kowa na arziki da kuma lokaci, da ma abin da Allah yake umurta ko Allah yake hana, da cikin dukkanin sha'anin bayin Allah subhanahu wataala adalcin Allah ne. Qa'iman bil qist, Allah yana tsaye ga adalci da Allah ya ba wani shekara 100 a duniya, aka ba wani shekara 40, adalci ne Allah ya masa. Kai da aka baiwa shekara 100, adalci ne Allah ya maka. Wanda aka baiwa shekara 40, adalcin Allah ne. Ta yi in ka kauce shekara 40 kin nan ba ka lalace, kuma Allah yana son shiga aljanna. Wancan da Allah ya tara ma dukiya ya ba su, adalci ne na Allah subhanahu wataala.
Kai da Allah ya ga maka adalci ne na Allah subhanahu wataala. Da aka yi wani sama, wani ƙasa, wani matsakaici, adalci ne na Allah subhanahu wataala. To shi Allah qa'iman bil qist, domin kalmar al qist ne al adl, Allah ne adalci, kamar da Allah ya cewa inna Allah yuhibbul muqsitina, Allah yana son masu adalci. Adalci babban al'amari ne a cikin al'umma. Ubangiji yayi umarni da yin adalci, shi kansa adali ne, sifa ce ta Allah subhanahu wataala ka zamanto kana adalci a rayuwa. Zalunci musiba ce, zalunci kishi ne kishirin adalci ke ko? To zalunci musiba ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa wa ammal qasitun fa ammal qasituna fa kanu li jahannama hataba. Kalmar alqasituna a nan ala nihin azzalimun, azzalimai, masu yin zalunci, masu kitar iyaka. To duk mai zalunci wutar Allah ce ta dace da shi, Allah ya kare mu. To Allah ya ce qa'iman bil qist, Allah yana tsaye akan yin adalci. Da Allah ya yi ka talaka, adalci ne na Allah subhanahu wataala. Allah ya yi ka ga kanka wanda kaga kanka, Allah ya yi adalci ne a cikin al'amarinsa. Sai Allah ce la ilaha illahu, ba wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wataala. Wannan kalmar la ilaha illahu tawkidun lima qablaha, tana tabbatar da abin da yake gabace ta ne, cewa ba wanda ya kamata a bauta ma a duniya sai Allah subhanahu wataala. Duk wani abu da ake bauta ma na bauta, wanda mai wasu bauta masa suke bauta masa, wannan abun bai cancanta a bauta masa ba. Dan in ka ɗauki abun, shi wannan abun yin sa akai ba shi ne kansa ba. Ina fatar mun fahimta. Daga la ilaha illahu, ba wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wataala. Sai ce al-azizul Hakim, shi Allah shine al-aziz wanda yake mabuwayi. Ubai subhanahu wataala ya gagari kowa, ba wani wanda ya gagari Allah subhanahu wataala, amma shi Allah ya gagari kowa, ba wanda ya isa ya kai wa Allah takarka ya ja da Allah ya kai ƙarshe ya ga lafiya. Duk wanda ya tabo Allah sai ya ga abin da baya so, ko nan duniya ko kuma alkiyama. Sannan kuma alhakim, shi Allah ƙwararre ne cikin duk abin da yake aiwatarwa. Allah hakimun ne, akwai tarin hikima wa Allah subhanahu wataala cikin abin da yake yi. Wajen halittarka Allah ya hikimarka, ya kyautata ka. Wajen tsara maka rayuwa Allah ya kyautata. Daga shi Allah hakimun ne, mai dora al'amari a inda ya dace ne. Shine ma'anar al-hakim, alladhi yad'u al-umura fi mawadi'iha, wanda ke dora al'amura a inda suka kamata a dora ta. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Allah ya ce inna ad-dina 'inda Allahil islam وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. Allah ce inna ad-dina, tabbas addini, 'inda Allah, agun Allah subhanahu wataala, ai addinin da Allah subhanahu wataala ya yarda wa al'ummarsa da su bauta masa da shi, kuma Allah ya aiko manzanninsa da wannan addini, huwa al-islam, shine musulunci. To me ma'anar musulunci? Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce al-islam huwa al-istislam lillahi bit-tauhid wal inqiyad lahu bit-ta'a wal khulus min ash-shirk. Yace abin da ake yi da musulunci shine istislamu lillahi bit-tauhid, miƙa wuya da jayuwa da Allah ta hanyar kaɗe ta Allah, ka kaɗe ta cikin duk abin da kamata a kaɗe ta Allah, cewa ba wanda ke ba da arziki sai wa? Sai Allah. Ba wanda ke rayawa sai wa? Sai Allah. Ba wanda ke kashewa sai wa? Ba wanda ke daga mutum sai wa? Ba mai saukar da shi sai wa? Sannan kuma ba wanda ya ci sama da ƙasa sai Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ka wal inqiyadu lahu bit ta'a, Da kuma kankantar da kai ga Allah subhanahu wataala ta hanyar masa da'a, sannan kuma ka tsarkar duk abin da yake shirka ne. Amma a malaman hadisi idan suka zo fassara al-islam, sai su ɗauko hadisin Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, hadisin Jibril, hadisin Umar dan Khattab da yake tamba: "Akhbirni anil islam." Yace: "Al-islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqimu as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujju al-bait." Wannan abu suka ce shine musulunci. Ma'anar musulunci dai shine ka yarda ba wanda ya kamata abotawa a duniya sai Allah, kuma ka yarda cewa Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma dan aikin Allah ne. Sannan kuma ka yi sallah guda biyar a lokaci bisa ilimi, ka cika ruku'anta da sujudanta. Sannan kuma idan Allah ya hore maka dukiya ta kai nisabi, ta kai zakka, ka hidda haƙƙin Allah ka baiwa wanda Allah ya ce a baiwa. Sannan idan watan Ramadana ya zo kuma kana lafiya lau, kana a gida ba kai bulaguro ba, ka azumci watan Ramadan. In Allah ya yarda maka ka samu damar tafiya aikin haji, to ka je ka yi aikin haji. Wannan shine musulunci. Suka ce kuma idan aka kawo kalmar al-islam ita kadai, ba kawo al-iman ba, to ta ƙunshi al-islam wal iman. Idan kaga an kawo kalmar al-islam ita kadai babu iman tare da ita, to tana dokar ma'anar al-iman. Da Allah ce: "Yamunnuna alayka an aslamu, qul la tamunnu alayya islamukum." Wannan "yamunnuna alayka an aslamu" kinan ai ba musulunci ake ne, a zancen imani ake yi. Daka idan kaga an kawo musulunci shi kadai a siyakin ayar ba ka imani ba, to ta ƙunshi musulunci ne da imanin gaba ɗaya. Amma idan aka zo aka rarraba su kuma kowanne alahida sai ɗauki ma'anarsa daban. To Allah ya ce: "Inna dina inda Allahi al-islam." Tabbas addini a wajen Allah subhanahu wataala shine musulunci, wanda wannan musuluncin nan kuma shi dukkanin annabawan Allah suke kira zuwa gare sa. Ba wani annabin Allah da ya zo a duniya face yana kira ne zuwa ga ta Allah da bauta. Sannan kuma littafan Allah suka kwadaitar a kansa. Kuma Allah subhanahu wataala baya karɓar wani addini wanda ba shi ba. Duk wanda yayi wani addini wanda ba musulunci ba a duniya, in ya je gaban Allah, Allah bai karɓa masa. Kamar da Allah ke cewa: "Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal min." Duk wanda yayi wani addini wanda ba musulunci ba, to Allah baya karɓa masa. Kalmar addini kinnan ba tana ma'ana da dama. Ana akwai addini za a zo ana nihin addini da wannan, kuma zaka ga a kawo addini ana nihin aljaza, ana nihin sakamako. Ina ba ta mun fahimta. Kuma za ta zo da ma'anar a kawo addini ana nihin daula, dukiya. Ma'ana ta farko da ta ɗauki al-islam, misali inna dina inda Allah al-islam, tabbas addini a wajen Allah shine musulunci. Kaga nan ana nihin addini kenan ko? Wani rukun za ta kawo tana nihin ranar tashin alkiyama da Allah ce maliki yawmiddin, mai mulki a ranar sakamako, ranar tashin kiyama kenan ko? Ayu Yusuf Allah ce ma kana li akhihi ay ya'khud, ma kana li akhihi ay ya'khud, subhanallah, ma kana li akhihi an yasriq, ba haka take ba. Ma kana li akhihi ay ya'khudha fi dinil malik illa an yasha Allah. In haka ayi take. Kaga fi dinil malik nan daula ce, dukiyar gwamnati ake nishi. Wannan shine ma'anar addini a cikin Alqur'ani, inji malamai. Wanda kuma shi wannan addinin ya tadamman al-ikhlasu lillah, ya tadamman lil ikhlas lahu fil hubb wal khawf wal raja wal inaba wad du'a wa mutaba'ati rusulihi. Wannan abun shine musulunci ya kusa abubuwan nan kabar haka. Abu na farin, duk abin da zaka yi wanda sunan addini ne, to kai dan Allah. Kai dan wa? Kai dan Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ya zamanto kana cike da son abun, kana mai bautawa Allah cikin sa. Sannan kuma kana tsoron azaba ta Allah subhanahu wataala, kuma kana fatar abin da ke wajen Allah na rahama. Sannan kuma kana mai da al'amarinka gaba ɗaya ga Allah subhanahu wataala. Kuma in wani abu ya taso maka, ba wanda zaka roƙa sai wa? Sai Allah. Kuma kana bibiyar annaba wanda Allah ya aiko. Wannan shi da abin da musulunci ya kunsa. To kuma a Qur'ani mai girma, in ji malamai, kalmar al-islam Haka al-islam na masdar, tunda masdar ne na aslama yuslimu islaman, ta zo a wuri guda huɗu cikin Qur'ani gaba ɗaya. Duka Qur'ani in ka bibiya tun daga Fatiha har zuwa Nasi, kalmar al-islam ta zo ne a wurare guda huɗu. Wurin farko wannan ayat, inna ad-dina 'inda Allah al-islam. Wuri na biyu cikin Ali Imran ayyau, man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin ko. Sannan kuma a huri na uku da Allah subhanahu wataala ya ambaci al-islam shine a Ma'ida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sai huri na ƙarshe aina kenan? Eh, aga ce mi a fadil al-islam muke nema Qur'ani guda huɗu ne, Ali Imran guda biyu, Ma'ida guda ɗaya. Sai ta ƙarshe tana cikin suratul Saffi. Ke ta ƙarshe tana cikin Allah ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam. Ba su tana gara cikin Alqur'ani wannan hurere kadai Allah ya ambaci al-islam a cikin Alqur'ani, amma akwai aslamu yuslimu, wannan suna da yawa cikin Alqur'ani mai girma. To Allah yake cewa wa makhtalafa alladhina utul kitaba, wa'inda suka ya aka bai wa littafi ba su yi saɓani ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilm, sai bayan ilimi ya zo musu. Su waye aka bai wa littafi kuma cikin mi suka yi saɓani? Malaman tafsiri sun yi saɓani a wannan ayar cewa wa makhtalafa alladhina utul kitab, suka ce utul kitab ana nihin Yahudawa, suka ce a'a, ana nihin Nasara Najran, Nasara suke cikin ƙasar Najran, garin Najran. Suka ce a'a, wa makhtalafa alladhina utul kitaba duka sun kunsa da al-yahudu da an-nasara. Ina ba ta mun fahimta. To amma ayar tana bayani ne akan nasara, kamar da Ibn Jarir Tabari ya kawo a cikin tafsirinsa cewa akan nasarar Najran ake zance akai. Tunda ai da dalilin sabkar Ali Imran, nasara ne kirista suka zo wajen manzon Allah da tambayoyi. To kaga ana bayani ne akan kiristoci. To Allah ce wa makhtalafa alladhina utul kitab, wa'inda aka bayywa littafi ba su yi saɓani ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilm, sai bayan ilimi ya zo musu. To akan mi suka yi saɓani? Sun yi saɓani ne akan, suka ce akan annabtakar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun yi saɓani game da cewa Annabi Muhammad annabin Allah ne. Min ba'di ma ja'ahumul ilm, ai bayan sifofin annabin Allah sun zo a littafin Linjila, an karantar da su a cikin Linjila, ya ati min ba'di ismuhu Ahmad, cewa za a samu wani annabi nan gaba ana kiransa Ahmad. Allah ya faɗa musu sifofinsa, sun karanta. Wa kanu min qabli yastaftihuna ala alladhina kafaru, sun san sa gaba ɗaya, sun san sifar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, kuma an ba su bayani akan annabtakarsa. Wasu ga ce a'a, abu da suka yi saɓani akai shine cikin sha'anin Annabi Isa. Wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilm, ba su yi saɓani ba sai bayan ilimi ya zo musu. Su nasara sun yi saɓani akan annabin Allah Annabi Isa, cewa ai ba ɗa ba ne na Allah, bawan Allah subhanahu wataala ne. Min ba'di ma ja'ahumul ilm, bayan ilimi ya zo cewa annallaha ilahun wahid, cewa fa Allah nan shi kadai ne, bai da wani abin, bai da wani kishiya a rayuwa. Sannan wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, kuma Annabi Isa bawan Allah ne, sannan kuma dan aikin Allah ne. Shi da kansa ya faɗa a Maryam ko, inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Ya faɗa musu wannan ba, to sun san da wannan zancen, amma kuma suka ce ai dan Allah ne. Sai suka yi saɓani har guda uku. Wasu suka ce a'a, inna Allaha thalithu thalatha, suka ce ai Allah guda ɗaya ɗan uku ne. Suka ce Annabi Isa ma Allah ne. To dalili, suka ce ai an halicci, an aihe sa bai da uba, to tunda bai da uba kenan waye? Suka ce dan Allah ne. Ko dan Allah shi ma Allah ne. Kun ba ci karatun? Suka ce a'a, ita kanta na Maryam ma ita kanta Allah ce.
Tunda har ta iya ɗaukar ciki ba wani ɗa namiji ya kwanta da ita, to ai wannan Allah taka ta ƙare. Suka ce kuma ga Allah ma wanda yake shi rabbul kauni, shi ma Allah ne. Sai Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. To sun yi saɓani akan Annabi Isa, har suka nemi kashe ma annabin Allah Annabi Isa, sun nemi kashe sa. A ƙarshen ma sai da Allah ya wasa abin nan wahayin cewa cikin ɗalibansa a samu wanda zai kawa da shi, wanda za a dora ma siffar Annabi Isa. Aka zo an mitin ne aka za a kashe Annabi Isa fa, mitin aka yi, su Yahudawan suka yi mitin akan za su kashe Annabi Isa. Annabi Isa yi addu'a, wancan ya zama to irin siffarsa, sai Allah ya ɗauke sa. Shi Allah ya cewa bal rafa'ahu Allah ilayhi, Allah ya daga sa zuwa gare sa. Allah ya karyata da su, wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahu. Ba su kashe Annabi Isa ba, ba kashe suka yi ba. Ai wannan cross kin da Kirista suke sanyawa su fa agun su an so an tsire annabin Allah Annabi Isa ne fa. Shi yasa yin sallah da wannan rigar mai alamar cross bata yi ba. Eh, bata yi ba. Saboda kana taimakawa addinin Kiristanci ne. Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah ce baghyan bainahum. To me ya kawo jayayya, me ya kawo saɓani? Kuma a nan ne wasu masu suka tattauna mas'ala, wai shin ilimi shi ke jawo saɓani? Suka ce a'a, ilimi bai taɓa kawo saɓani ba. Dan da ilimi yana kawo saɓani to da sabon manzo Allah sun tafi da juna. Abin da ke kawo saɓani a cikin al'umma ababe ne kamar haka. Shi da Allah ya ce baghyan bainahum. Kalmar baghyan bainahum na farko daga cikin abin da ke kawo saɓani hasada tana da ciki, da kuma kyamar juna, da kuma son shugabanci da son duniya. Kaga rukunnin halaka a duniya kenan, hasada. Daga lokacin da kake wa mutum hasada, to duk abin da za ya faɗa zai faɗa, to ba zai birga ka ba. Kuma za ka ji kamar kishiyar abin kai kana kullum kana control abin da yake faɗa, kullum kana kishiyarsa. Ba shi ke cewa wanda ka rena, wanda baka so, shi maki ko cikin ruwa ya tafi suka ce ya tara maka kura. To hasada daga cikin abun da ke jayo saɓani a cikin al'umma. Kuma Imamu Ahmad bin Hanbal yake cewa daga cikin rukunnan halaka a duniya to akwai hasada. Da rashin lafiya ne na zuciya, Allah ya kare mu. Ita hasada fa take sanya mutum ya dinga zargin Allah fa. Duk mai hasada inji malamai yana zargin Allah cikin abin da Allah ya aiwatar ne. Domin duk duniya ba wani dan annabi Adam da yawa kansa abin da yake akai. Yanzu fa araman nan ba shi ba ne kai da kansa arama, ganin daman Allah ne. In ka ce zaka yi fada a kansa zaman sa arama, to kana fada da Allah ne. Jama'a mun baita, in ka ce zaka yi fada da zaman shi arama, to ba shi kake ba, a'a, shi ba shi ya sanya kansa ya zanto arama ba, aikin waye? Aikin Allah. Sai kace baka yarda ba, da wa kake? Da Allah kake. In Allah yayi wannan alhaji ne mai kuɗi na baka kaya, sai kake kyashin wannan abun, to shi ba shi ya baiwa kansa ba. Dan da yana ba kansa da babansa ya ba kansa shi da kansa, to babansa talaka ne, amma shi sai Allah ya yi shi mai kuɗi. To kaga kana faɗa da waye? Da Allah subhanahu wataala. Sannan kuma shi mai hasada kullum bai rabuwa da damuwa a duniya. In har zaka dinga hasada ko, ina mai rantse maka da Allah, kai da farin ciki har abada. Allah ya rufa mana asiri. To hasadan bainahum ay baghyan bainahum ay hasadan wa tabaghudan, da kuma kyama. To me ke kawo kyamar mutane? Daga cikin abun da ke kawo kyamar mutum akwai hasada jama'a. Kuma ba a san mutum ya dinga kyamar dan uwansa musulmi. Annabin Allah ya hana, ya ce la tahasadu wa la tabaghadu wa la tanajasu wa kunu ibadallahi ikhwana. Bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim. Kullu muslimin 'ala al-muslim haramun damuhu wa maluhu wa 'irduhu illa bihaqqi al-islam wa hisabuhu 'ala Allah. Aw tarwayar annabin Allah ya ce kakku kakkai wa junanku hasada, kakku ya taku wa junanku hasada. Duk abin da kaga Allah ya ba dan uwanka, gode wa Allah, wala Allah fa nan ne duniya, kai fa aljanna kai ne mai gidan. Eh, ya ce kuma kakku yi kiyayya wa juna, kakka kin dan uwanka musulmi, kakka yarda a wayi gari kana kin dan uwanka musulmi. Sai ce kuma kada ku yi at-tanajus, ka zo sayan kaya Kai mutum ya je sayan kaya a kasuwa, kai baka da niyyar saye amma ka ƙara kuɗin dande ya kuntata. Misali irin ɗan dillalle suna zan wannan abun, eh dillalle na wannan abun, sai ka ji an ce an sai 250, ɗaya da 200, kuma ƙarya ne. In aka ce aka kuɗin ba za a bayar ba. Annabin Allah ya hana wannan, sai ci ku zamanto bayin Allah ɗan uwan juna. In na ga in ji ina son ka, na ga ɗan uwana na addini, ka ga ka ji ka ga ɗan uwanka na addini. Amma daga lokacin da aka waye gari in na ga ina ɓata rai kana ɓata rai, wallahi mun kama hanyar halaka. Na rantse da Allah, in ko mu a gidajen masu saka da alqur'ani nan ko, to wallahi muna cikin halaka. Abu na cikin abin da ke halakar da mutane jama'a, akwai son shugabanci. Duk rikicin da ake na addinai a duniya gaba ɗaya duka, musamman addinin musulunci, duk abin da ya haddasa shi abu guda uku ne duka. Abu na fari, hubbun ri'asa, wai dole sai an ce kai ne shugaba, sai an ce kai ne shugaba. Allah bai dora ba kowa ba sai ya shugabanci. Kuma da al'umma ta san irin hadarin da ke da kai a shugabanci, wallahi al'azim in aka baka ba za ka yarda ba. So dan Khattab bai aka ba su shugabanci kuka suke fa. Umar ana nada shi khalifa kuka ya fashe da shi, ina ganin an dora masa jidali. Amma mu yanzu in aka baka shugabanci barka ake maka, felicitation, duk ne felicitation. Ka gane kwarin ka gaban Allah ba wata felicitation wallahi. Masu wannan felicitation su gaban Allah kuma zuwa za su yi. Abu na biyu da ya kare rikici na addinai a ƙasar nan ko a cikin musulmi baki ɗaya shine son kuɗi, son a tara, ba yi wa Allah aiki ba, son a tara. Mafiya yawan ƙungiyoyin mu kawai neman kuɗi da ake yi, har ta kai cikin al'umma fa aran ma za ka ga mutum za a tsara wa'azin ƙarya, wa'azi fa na ƙarya, saukar ƙarya, a tattara a ce za a yi, a tura katin gayyata a kai ma wanga alhaji, a kai ma wannan, a tattara kuɗin al'umma kuma a ce an wasa, ba an wasa. Shi yasa wanga ce wancan bai da shi zama ƙarƙashin wanga ba, wannan ma bai da shi zama ƙarƙashin wanga ba, saboda kowa gani shike maciya ce, an zama to aikin abun ci cikin addini. Abu na ƙarshe da ya kare shi ne hubu shuhura, son a san ka, son dole sai ni, sai ni, sai ni, sai ni, kuskure ne. Allah ya rufa mana asiri. To Allah yake cewa wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum, dan dai keta da hasada da kuma son shugabancin son duniya. Wa man yakfur bi ayatin lahi, duk wanda ya kafirce wa ayoyin Allah subhanahu wataala, ya kafirce wa abin da Allah ya saukar wa manzanninsa bayan ya gane gaskiya, to fa inna Allah sari'ul hisab. Ba shakka Allah subhanahu wataala mai gaggawar hisabi ne. Ubangiji subhanahu wataala zai sakan kama kowa game da abin da ya aiwatar. Inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawan yin hisabi ne. A wuni ɗaya Allah zai wata duniya gaba ɗaya hisabi jama'a, tun daga mutanen farko har na ƙarshe gaba ɗayan mu duka, duk wani rikici. Ita kotun Allah ba a cewa an daga shari'a sai wata mai zawwa sai kaza, a'a, ba a daga shari'a gaban Allah. In aka zo an tsaya, an tsaya ne sai an kare. In aka tsaya gaban Allah ka tsayu ne sai an kare. Ana kare mutum shari'a to ya san mako masa ko aljanna ko wuta. Ba a cewa a je ka dawo a riƙe sa, ai riƙe mutum ma a je a bata masa lokaci a masa wannan, shi kansa sai Allah ya tambaye su wallahi. Aka mutum yi masa shari'a ka je ka aje sa gidan kwasa sai wani lokaci, shi kansa sai Allah ya tambaye ka dan me zaka yi wannan? Ka cutar da shi, yanke masa hukunci kawai, ai an yanke hukuncin kawai. Kuma wallahi duk hukuncin da aka yi gaban Allah sai an maimaita jama'a. Shi yasa alƙalai na cikin hadari. Alƙalai na cikin hadarin gaske. To inna Allah sari'ul hisab, tabbas Allah subhanahu wataala mai gaugawa ne wajen yin hisabi, ba a bata lokaci, ga kuma shaidu, kuma za a tambaye kowa. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi'ilmin. Allah yana sanar da abun, in kai gadama za a ka bidiyo kana yin abun, shikenan kawai an wuce wuri. Abun da muka faɗa da mutu gaskiya Allah ya ba mu lada, kurakuri Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.